Ɗaki wanda babu ƙofa gare shi, ɗaki wanda ba a madalla wajen gina shi, ɗaki wanda ba a neman mesin wajen gina shi, ɗaki wanda wani bai kawo maka ziyara a cikin ɗakin, ɗaki wanda ake ginawa daidai girman jikin mutum, wanda ba a yi mishi koda ɗan allowance ne inda zai ma biɗa ya ɗan gyaggyara kwanci haka ya zauna. Ɗakin kwanciya, ɗakin duhu, ɗakin musiba, ɗakin bala'i, ɗakin garwashi, ɗaki na kunami, ɗaki na azabobi daban-daban, wanda idan aka sanya mutum cikin kabari fa mala'iku ne za su zo mishi tambaya. Tun daga nan fa al'amarin ya fara. Don shi ne sahabbai suka shiga cikin tashin hankali ga rayukansu, wai ya za su yi da rayuwarsu a duniya. Umar Al-Faruq dibi yake, wai ina ma a ce ya kasance mantuwa abin mantawa, alhalin kasancewar gabanin mutuwar shi da kwana 3 aljanu ma kuka suke tayi cikin garin Madina. Ana jin sautin aljanu suna kuka, suna rera waƙe-waƙe na jimami. Ku dubi darajar Al-Faruq, ku dubi darajar As-Siddiq al-Akbar. Kai Usmanu ma daga gabanin ya tafi lahira sai da fa aka gwada mishi cewa ga Annabi Muhammad can ya shirya maka liyafa ta tarbo, za ka yi shahada kuma ga tarbona an shirya maka, Annabi Muhammad shine shugaban masu tarbonka, kiyama ta fi maka nan duniya. Amma fa kuka yake yi, shi fa abin da yake tunani har yau, shi idan an kwanta a cikin kabari mai zai faɗa ma Allah? Idan kuma ya haɗu a gobe kiyama, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, shin me zai faɗa ma Allah?
Allahu akbar.
Yana cikin Siyaru a Alamin Nubala na Al-Hafiz Az-Zahabi. Ibn al-Islam Salmanu al-Khair al-Farisi, dattijan musulunci wanda duk yanda kai tsawon a duniya ba za ka yi tsawon shi ba. Ran da ya cika shekara 350, ranan ma sai da aka wanke mishi wata sabuwar budurwa, kamar yadda Al-Hafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajarin Al-Asqalani yake ambatawa a littafin shi na Fatahu na Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. To Ibn al-Islam fa abin mamaki, kuka yake yi. Ya mutu zai bar wasu 'yan sulalla sule 27 ne, su ne zai bari, amma yana tunanin shin idan ya tafi lahira ya zai shari'a da Allah kan waɗannan sulallan? Kuka yake ta yi, alhali Annabi ya ce innal jannata tashtaqu an salasin, aljanna tana shauƙi tana kuka mutum uku su yi maza maza su mutu dai su shigo cikinta. Wanda daga cikinsu akwai wannan dattijon Salmanul Khair Ibn al-Islam al-Farisi, amma fa kuka yake yi. To idan ire-irensu sun yi kuka, shin da ni da kai ya kamata mu yi? Idan ire-iren waɗannan ma'abuta alkhairin waɗanda suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin kowane irin yanayi, sun bi shi fi sa'atil usra, sun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam a guraren yaƙoƙa daban-daban, shin ya kake tunani? Me ya kamata mu yi? Ka tuna Abdurrahmanu bin Auf, ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, goma nan da aka ba certificate na aljanna tun a nan duniya. Ka tuna Abdurrahman shine na biyar a cikin su. Kuma ciki shine yana cikin shidda ɗin da Umar ya bari, yace duk wanda aka zaɓa ya shugabanci musulunci bayan shi ya cancanta, yana daga cikin su. Lokacin da aka kawo mishi abinci nau'i daban-daban aka aje mishi, ya dubi abincin nan, ya ga irin abincin da aka tattana da mishi na alfarma, sai ya fashe da kuka. Ya ce a lokacin Annabi mun kasance cikin yanayi na wahala. Wane ya yi shahada a lokacin Annabi bai taɓa ɗanɗana abin da ake kira daɗi ba. Wane ma da ya mutu aka ɗauka gawar shi wajen yaƙin Uhud, bai mallaki komai ba a duniya sai hijabin da ke ga jikin shi, wanda idan an jawo an rufe fuskar shi sai kafafuwan shi su bayyana. Idan an rufe kafafuwan shi sai fuskar shi ta bayyana. Idan an rufe kanshi kafafuwa su bayyana. Aka faɗa ma Annabi, Annabi ya ce ku rufe kanshi da ainihin wannan marufin, sa'annan ku rufe kafafuwan shi da ciyawa. Haka Allah ke son ganin bawan shi.
Wannan yasa Abdurrahman ya kasa cin abincin da aka kawo mishi gabaki ɗaya, ya fashe da kuka, ya miƙe ya tafi. To mu da muka miƙe ƙafafu a cikin duniya, ba mu san komai ba face jin daɗi, shin waya za mu gamu da Allah? La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah.